Shi ma dai turmi na biyu ne. Bahagon Cale da Shagon Wuta Wuta dai ne. Turmi na biyu wallahi. Ga dambe nan dai. Ga dambe na gaba na dai tsakanin Bahagon Ramadan na ɓangaren Jamus, shi ke da ɗoruwan wando. Sai kuma Shagon Bahagon Alkaoji, shi ke da wando gajere jeans da hula a baka a kansa. Wannan dai a dambe an yi shekaran jiya inda dai shi Bahagon Ramadan ya buge Shagon Bahagon Alkaoji. Ma'ana dai kenan wannan damben fansa ne. Wallahi an riƙe hannu. Bahagon Ramadan ne dai da Shagon Bahagon Alkaoje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai damben nan wallahi. La haula fi sha'atillahi. Bahagon Ramadan ya wata mahaukaciyar shiga. Sun yi tare na raɗa Allah ko nan ni da ke nan. Na ji kukan dukan nan. Bahagon Ramadan dai ne. Hai. Kar ta san kar ne saboda ko wannan su gaskiya matashin ɗan dambe ne mai ƙoƙari a halin yanzu, wanda shi gaskiya shi Bahagon Shagon Bahagon Alkaoje. A shi kan shi in kullun zai samu dambe, kullun zai yi dambe. Haka zalika shi ma Bahagon Ramadan ɗin. Na nan da Allah awo kenan dai ana ta yi har yanzu dai babu abin da ya faru. Damben dai kar ta san kar wallahi. Bahagon Ramadan daidai da Shagon Bahagon Alkaoji ne dai. Ga damben nan dai. Ga Bahagon Ramadan dai yana ci gaba da binsa. Shi ma ya dawo ya kama Bahagon Ramadan kora shi ma. Wallahi 'yan damben da yaran nan. Wallahi ga damben nan dai. Bahagon Ramadan, Shagon Bahagon Alkaoje. Kayya! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na rantsi da Allah ya sake halaka Shagon Bahagon Alkaoje. La haula fi sha'atillahi. Allah yanzu dai na ga na hango wallahi shigowar a Dogon Kyallu, wanda yau zai dambe da shi da Musan Alƙanan Bello. Dambe na gaba dai gashi nan kamar da kuke gani tsakanin Shagon Ɗan Dukko na ɓangaren Gurmada, shi ke baki dogo, sai kuma Shagon Fatalwa, Shagon Alabo shine fari daga ɓangaren kudu. Shagon Ɗan Dukko, Shagon Fatalwa, Shagon Ɗan Dukko na canda. Shagon Fatalwa ne dai da Shagon Ɗan Dukko. Ya yi ma Shagon Fatalwa, Shagon Fatalwa ya mai hannu ya ƙi tsayawa. Ya ce ya ɗaga mai hannu jira, ya ce bai ban jira wallahi. Tun da ma ba dole ne ba, in ka mutum hannu ganin dama shi ne. An riga an taka dambe na gaba kamar yadda kuke gani yanzu. Tsakanin Fesar Shagon Dogon Ata na ɓangaren kudu, shi ke da bakin wando, sai kuma a Shagon Buda na ɓangaren a Gurmada, shi ke da jeans gajere fari. An tada yadda dai aka tada a Musan Gyalange, shi ma Dogon Kyallu gashi nan na ga an tado shi. Wanda dai kamar yadda na yi muku bayani dama wannan damben mai iya yiwuwa a yi wannan damben saboda yanayin da ruwa da aka hadari da abin nan. Ga dai Dogon Kyallu nan dai. Na dai wani gashi nan ya zo dai amma A dogon kyallu ne ake ta ma ƙari kuɗi. Kamar sani ba za a yi damben ne ko yaya. Na an gode Alhaji Nusa mai agogon hannu. Shi ma gashi nan da ya zo yana yi ma Musa ruwan kuɗi shi ma dai. Kira da ya riga ce a naɗe a yi damben. Ne wallahi. Dogon Alasan ne da Bahagon da auta ana ɗiya. Dogon Alasa shi ke ɓangaren a Dogon Alasa na ɓangaren Jamus shine mai farin wando da wani kyalle ya ɗaura, sai kuma auta ana ɗiya na ɓangaren Gurmada. Doron ƙasa mai haske. Ga dan da na ta ɗauki ba daɗi wallahi. Dogon Alasan ne dai da auta ana ɗiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai dan nan wallahi. To, Bahaushe ya ce rana ba ta ƙarya sai dai ya ta ji kunya. An riga an shigo fili dai za a yi wannan damben. Wannan damben zan muku bayani kafin a fara shi. Kuna tare tare Shamsu Shagon Niga. A shi a dogon kyallu shi ya ce ba wai Aliba ko Musa su ko Bello Bello Gyalange ya dawo za su yi dambe da shi. Shi kuma Musa yayan shi ne da shi da alƙanan Bello. Musa ya ce to wallahi sai mun yi dambe. Ba su taɓa dambe bayan ba yau ba da shi dogon kyallu ɗin da shi Musa alƙanan Bello. Kai jama'a, ka duba yadda Musa ya shige jikin shi, na rantsa da Allah kamar jariri. Shamsu Shagon Niga da kuke tare da shi, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu samu da Annabi Muhammad, mu sadu da Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Musa Ali Kanan Bello ne da dogon kyallu ne.
Ga dambe nan.
Musa Gyalange ne dai da dogon kyallu.
Kai ɗan dambe, kai ɗan dambe, kai tashin ta wurin nan, tashin ta.
Dogon kyallu ne dai da Musan Gyalange. Yanzu za a yi ta ta ƙare wallahi.
Ali Kanan Bello.
Yanzu mai rabo zai ɗauka.
Kariya nan. Martaba gidan su kai.
La haula min sha'atin lahi. Musa ya kai ma dogon kyallu duka. Na rantsi da Allah sai da ya tangaɗa.
Boka, boka Musa.
Wallahi yana ci gaba da biyawa a dogon kyallu.
Dambe ake yi. Wallahi ya dawo, wallahi kakka shiga. Bai mutu da yanzu kai yayi ne.
Ga dai dandan nan dai.
Wannan dambe.
Za a yi ta ta ƙare.
Dambe ne.
La ilaha illallah.
Wannan dambe ya ƙare.
Na rantsi da girman Allah dogon kyallu ya halaka Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi dogon kyallu ya ƙare da Musan Gyalange. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.